Assalamu alaikum warahmatullahi 'yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare a cikin wannan channel tamu ta MBS Tech. To a yau din ma dai kamar kullum na sake binciko mana wani babban website, wanda babban website ɗin nan in dai har ka tsaya ka kalli bidiyon nan daga farko har ƙarshe, da yadda Allah zaka fahimci abin da ake nufi a cikin wannan website, kuma da yadda Allah abin da bai fi sati ɗaya ba zaka haɗa kuɗaɗe masu tarin yawa da wannan website ɗin. Wannan babban website ne wanda na binciko mana shi da zaka samu kuɗi ta hanyar liking na social medias, ta hanyar liking ko kuma kai following ko kuma ka kalli bidiyo idan mutum ya dora, zaka samu kuɗi a cikin wannan website ɗin. Babban website ne wanda aka gina shi domin exchange na social media. Kamar yadda kuka sani, yanzu zamani ana amfani da social media sosai. Yawanci za ga mutum yana da YouTube channel ko kuma yana da Facebook page, yana da Instagram account. Za ga cewa ana biyan kuɗaɗe masu tarin yawa, wanda za ga mutum ya biya a mai subscribing ko kuma a mai following a Instagram ɗinsa, ko kuma kamar dai da yawa kun san wannan tarin abubuwan. To wannan hanya ce a cikin wannan website ɗin, tare da idan kai wa mutum liking ko kuma ka masa following, za a biya ku kuɗi a cikin wannan. Kada yanzu cika ku da surutu, ku biyo mu daki daki a cikin wannan bidiyon domin ku ga yadda ake wannan abu. Kuma kar ka manta, idan yau ka fara zuwa cikin wannan channel ɗin tamu, zaka ka duba da ƙasa, zaka ga wata kalma da aka rubuta subscribe, ka danna mana ita, sannan ka danna mana ƙararrawa domin samun zafafan bidiyoyin mu irin wa'annan. Mu je zuwa ga aikin namu.
Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa.
Wato kamar da yadda muka bayani a farko, a yau bidiyon namu da yadda Allah za mu nuna muku wata hanya ne da za ku samu kuɗi a online ta hanyar yin liking na social media. Wani zai yi mamaki ya ce na ce yin liking na social media ka samu kuɗi. Eh to, wannan haka yake. Wannan wani babban website ne da na binciko muku shi a yau, wanda na tabbatar da cewa zai yi matuƙar amfani a wajen ku. Za ka samu kuɗi ne a cikin wannan babban website ɗin ta hanyar yin liking na social media kamar irin su Facebook, Instagram, Twitter, duka dai da dai sauransu gabaki ɗaya, YouTube gabaki ɗaya za ka yi wa mutum liking ne, ko kuma idan mutum ya ɗora bidiyo a YouTube za ka kalla. Idan ka kalli bidiyon za ka samu kuɗi a cikin wannan babban website. Kuma babban website ɗin gabaki ɗaya abin da za ka yi a cikin free ne, ba abin da za ka biya, free ne za ka yi aiki a cikin wannan babban website. Kada in cika ku da surutu, wannan shine fuskar website ɗin nan. In Allah yadda za mu ajiye muku link a description ta yadda idan ka zo ka taɓa zai kawo ka wannan fuska. To da zarar ya kawo maka wannan fuska a nan wajen, kamar yadda kuke gani a farko, gashi nan ma sun rubuta "What is Like Planet" a nan wajen. Like Planet is a way to advertise your social page or to earn money by doing likes. Kamar yadda kuka gani, kamar yadda suka faɗa a nan wajen, Like Planet wani babban website ne da ake amfani da shi ta hanyar kai advertising na page ɗinka ko kuma ka samu kuɗi ta hanyar yin liking. Wannan babban website ɗin abin da ake kenan a cikinsa a taƙaice. Wannan babban website ɗin zai baka dama ko da a ce kai idan ka yi liking ɗin ba cire kuɗinka za ka yi ba, za ka iya yin liking ɗin sannan kuma ka yi amfani da kuɗinka kai ma ka ɗora page ka, kai ma a maka liking ko a ma subscribing ko a ma following a Instagram, duk wanda kake so sai ka zaɓa. Amma kada in cika ku da surutun, mu je zuwa ga aikin namu. Da zarar ya kawo ka wannan fuska, da zarar ya kawo maka wannan fuska, sai ka zo ƙasa daga nan wajen inda aka rubuta, ga wajen inda aka rubuta "Join Like Planet Now", kamar yadda kuke gani gashi nan a nan wajen. Da zarar ya kawo maka wannan wajen sai ka danna kamar haka. Gashi nan da zarar ka danna zai kawo maka wajen da za ka yi rijista kenan. Da zarar ya kawo maka a nan wajen za ka rubuta, gashi nan za ka sa username a nan wajen, sunan da za ka yi amfani da shi a wajen, gashi nan za ka saka a nan wajen. Sannan daga nan wajen za ka saka email address, za ka sa email address a nan wajen, sannan ka yi repeating ɗinsa again a nan wajen, ka sake repeating ɗinsa, sai ka sa password a nan wajen, shi ma sai ka sake repeating ɗin abin da ka rubuta a nan, sai ka sake repeating ɗinsa. Sannan daga nan wajen referral code ne za ku gan shi kamar yadda ku gani 02 MBS Tech ɗin nan, kai ma sai ka bar naka a haka, ka bar shi a haka. Idan ka bar shi a haka shikenan. Sannan daga nan wajen captcha number sai ka saka, ga ta nan 3192 ɗin nan, ga ta nan a nan wajen, sai ka rubuta. Da zarar ka rubuta haka, ga waje na a nan wajen green ɗin da aka rubuta register, sai ka danna. Da zarar ka danna register ɗin nan shikenan, yanzu zaka ka mallaki account a cikin wannan babban website. Za su tura maka link ta cikin account, ta Gmail account ɗinka, sai ka je ka yi confirming. Yawwa, to sai kuma a nan wajen username. Wajen username ɗin nan, kamar yadda kuke gani, idan ka tashi rubuta username ɗin ya kasancewa cewa farko ka fara rubutawa da numbers kamar nan wajen, kamar yadda kuke gani gashi nan 02 MBS Tech ɗin nan a nan wajen, 02 MBS Tech ɗin nan, kamar haka kai ma zamanto cewa ka fara rubuta shi da number. Idan ba haka ba zai taɓa yi ba. Kamar yadda kuke gani haka haka za ka rubuta. Wannan shine. To ni already ina da register a cikin nan wajen, bari in shiga in yi login ku gani. Bari in je in yi login ku gani.
Yauwa, gashi nan ina yin login kamar yadda kuke gani. Gashi nan, nan wajen zaka rubuta. Idan ka tashi yin login, idan ka je kai confirming, za su tura maka link. Idan kai confirming, zaka dawo kai login ne ta cikin account ɗinka. Kamar yadda kuke gani, gashi nan na rubuta username, na rubuta password, sai captcha number. Abin da yake nan wajen shine za ka kwafa ka sake rubutawa nan wajen, wanda za ka gashi nan 3711. Gashi nan zan rubuta 3711. Gashi nan zan rubuta, gashi nan haka na rubuta. Kamar da yanzu da zarar ka rubuta kamar yadda na rubuta haka, sai ka danna login. Yawwa, to gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi nan account ɗina ya buɗe. Daga nan wajen gashi nan account ɗina ya buɗe, wanda zarar kai ma ka shiga a nan wajen za ka account ɗinka ya buɗe. Kuma sannan za su baka kyautar point a nan wajen saboda ka bi ta hanyar link ɗina ka yi rijista. Idan kuma baka bi ta link ɗina ka yi rijista ba, ba za su baka kyautar point ba. Kamar yadda kuke gani yanzu haka, gashi nan account ya buɗe. Da zarar ya buɗe ma a nan wajen, idan za ka yi wannan aikin, abin da ake shi ne daga nan wajen idan ka duba a wajen nan da aka rubuta earn point a nan wajen, kamar yadda kuke gani, daga nan ɓarin ga wajen da aka rubuta earn point. Daga nan idan ka tashi za ka danna wajen ne. Bari in yi zoom saboda ku gani sosai. Gashi nan earn point ɗin nan, sai ka danna. Da zarar ka danna, gashi nan ya kawo maka zaɓuɓɓuka kala kala a nan wajen. Gashi nan kamar yadda kuke gani, ga zaɓuɓɓuka nan, duk social media ne a nan wajen. Sai ka zaɓi wanda kake so a nan wajen, wanda kake da account a cikinsa, sai ka shiga kai aiki a ciki. Kamar yadda kuke gani, ga Facebook, ga YouTube, ga Instagram, ga sunan duka, Twitter, duka ga sunan, duk ga sunan a ciki. Duk wanda kake so zaka zaɓa kai aiki a ciki. To a nan wajen kamar yadda kuke gani, bari mu gwada danna Facebook. A nan wajen idan muka danna Facebook, bari mu danna Facebook like page. Gashi nan mun danna, za mu yi liking kenan a cikin Facebook. Za mu yi liking na page. Kamar yadda kuke gani, gashi nan yanzu haka ya kawo mun page na, gashi nan kala kala, wanda duk wanda nake so zan zaɓa in je musu aiki, sai a biya ni a cikin nan wajen. Gashi nan kamar yadda kuke gani, gasu nan duk wayannan da kuke gani ayyuka ne na mutane. Duk wanda kake so zaka zaɓa. A nan wajen idan kuka duba daga nan wajen, idan na yi wa wannan aiki, idan na musu, zan samu 14 point ko kuma a bani kuɗi 0.0028 cent. Kamar yadda kuke gani, gashi nan a nan wajen. Wannan shi ma haka yake, ga su nan dai duka aka aikin suke, wani ya fi wani, wani ya fi wannan. Gashi nan wannan 20 cent, wannan 18, gashi nan kowanne da yanayin kuɗin da za a baka idan ka yi aikin. Kamar yadda kuke gani, gashi nan haka. Yanzu bari mu ɗauki guda ɗaya mu je mu. Kamar yadda kuke gani, yanzu ga wannan haka ya mana, bari mu ɗauke shi mu je mu mai liking ɗin. Kamar yadda kuke gani, gashi nan haka zaka danna. Idan ka gani ya maka, zaka mai liking ɗin, sai ka danna. Kamar yadda kuke gani, ga wajen da aka rubuta like da green ɗin nan, gashi nan nan wajen, sai ka danna. Kamar yadda kuke gani, gashi nan haka mun danna. Yanzu yi directing ɗinmu ne zuwa cikin Facebook ɗinmu, sai mu je mu liking ɗin mu dawo. Kamar yadda kuke gani, gashi nan haka ya buɗe mana Facebook ɗinmu. Idan ya kawo mu cikin babban cikin website ɗin da aka ba mu za mu yi aikin. Kamar yadda kuke gani, ga alama nan ta liking, sai mu danna like. Gashi nan kamar haka. Yanzu haka mun danna like. Da zarar mun danna like ɗin, sai mu ɗan yi waiting ɗinsa ko second, sai mu koma. To yanzu haka gashi okay, kuma kaga na fita, barin sake yi. To yanzu haka dai gashi nan nayi skipping ne, matsalar na fito nayi sauri nayi skipping ne haka, shi yasa kuka cewa gashi nan na wannan, amma aiki na yayi, komai yayi. Bari mu sake yi ku ga yadda ake. Bari mu ɗauki na YouTube. Kamar yanzu haka YouTube likes, gashi nan yanzu haka mun shiga YouTube likes shi ma. Kamar yadda kuke gani, gashi nan wannan idan na liking zan samu 9 point, wannan idan na liking zan samu 180. Gashi nan dai duka ga yanayin point ɗin da zan samu ne. Yanzu haka kamar yanzu haka wannan ya mun, bari in danna shi ku gani. Gashi nan zai kai mu YouTube. Da zarar ya kawo mu YouTube ɗin, shi ma za mu yi liking ɗin ne kamar haka. Idan kai liking za ka ɗan yi waiting, sai ka ɗan jira ɗan yi ko sakan. Gashi nan to yanzu kamar yadda kuke gani, gashi nan haka yana refreshing. Yawwa, to kamar yadda kuke gani, gashi nan a nan wajen, gashi nan an samu like a nan wajen, like 9 point added to your balance. Gashi nan haka yanzu haka an bani 9 point, yanzu haka an mun adding ɗin nan, an mun adding ɗin shi a cikin balance ɗina. Yadda kuke gani, ga su nan haka, duk wanda kake so haka zaka ɗauka ka yi. Idan ka gama kuma zaka danna load more ɗin nan a nan wajen, load more page a nan wajen. Gashi nan daga nan wajen load more page ɗin nan, in dai akwai za su sake kawo maka waɗansu. To a yanzu haka babu ne, shi yasa kuka ga wanda na yi ma an cire shi. To haka ne, idan akwai page ɗin da yawa da aka ɗora, da ka danna load more page ɗin nan a nan wajen, za ga an sake ka kawo maka su. Kamar yadda kuke gani, haka haka mutum zai ta yi ya tara point ɗinsa. Idan ya tara point ɗinsa, ga akwai kuɗinsa zai cire idan kuɗin yake son cirewa. Idan kuma ba kuɗi zaka cire ba, kai ma zaka ɗora aikinka ne, wanda in Allah ya yarda a cikin bidiyon nan zan nuna maka yadda kai ma zaka yi ka ɗora aikinka, kai ma ka ɗora bidiyo ko kuma ka ɗora website ɗinka ko Facebook ɗin account ɗinka ake maka liking. Kamar yadda kuke gani, gashi nan wannan ya kawo mana, mun yi liking ɗin, sai mu fita.
Wato gashi nan yana refreshing a nan wajen. Gashi nan yanzu haka an bani 9 point ina kamar yadda kuke gani a nan wajen. Wanda ga wani aikin na haka, idan zan yi haka zan ta yin su. Ga nan Facebook, idan zan shiga Facebook in ta yin su, gashi nan duka wanda kake so zaka yi. Ga Instagram nan shi ma, duk wanda kake so dai shi zaka yi a nan wajen, zaka yi aiki kamar yadda kuke gani. Idan kuma za mu koma ku ga yadda point ɗin suke, ga su nan a nan wajen. Gashi nan za mu koma wajen my account ɗin nan. Kamar yadda kuke gani, gashi nan a nan wajen. Yadda kuka duba ɗazu ba haka point ɗina yake ba, gashi nan ya ƙaru a nan wajen, my point ɗin nan a nan wajen. Sannan daga nan wajen idan kuma kuɗin zaka duba, daga nan wajen zaka dawo ne. Yawwa, idan zaka duba kuɗinka, abin da zaka yi shine daga nan wajen zaka zo daga sama, ga wajen da aka rubuta cash out a nan wajen. Gashi nan cash out a nan wajen kamar yadda kuke gani, gashi nan cash out, sai ka danna wajen. Yawwa, to da zarar ka danna a nan wajen, gashi nan zai nuna maka idan ka samu 5000 point a nan wajen kamar yadda kuke gani. Idan ka samu 5000 point shine zai baka $1. Idan ka samu 5000 point shine kana da $1 kenan. Sannan kuma a nan wajen ka duba, ga balance ina nan, ina da 6 cent a nan wajen. Ga cent da nake da shi a nan wajen, ina da 6 cent. Sannan idan kuma zan cire, gashi nan zan saka payment method kamar yadda kuke gani. Payment method da ake amfani da shi, za ka yi amfani da PayPal ne ka cire kuɗin ka kamar yadda kuke gani. Gashi nan, bari in janyo muku daga nan wajen ku gani. You can request your payout payment when you have $2. Idan ka samu $2 a cikin wannan website din, ba wai sai ka tara wani kuɗi da yawa ba. Idan ka samu $2 a cikin wannan website din, za ka iya cire cikin kwanciyar hankali da PayPal account ɗinka. Wanda samun $2 ɗin ba wani aiki ba ne mai wahala. Idan ka zauna a rana ɗaya, rana biyu, da yardar Allah za ka iya zama kai aiki wanda za ka samu $2 ɗin gabaki ɗaya ka cire ta cikin wannan babban website ɗin. Sannan daga nan wajen kamar yadda kuke gani, gashi nan haka zaka rubuta a nan wajen, zaka rubuta amount ɗin da zaka cire ne, zaka rubuta payment address ɗinka na PayPal a nan wajen. Sannan ga minimum nan sun nuna maka, kawai sai ka danna cash out, kuɗin ka za su tafi zuwa cikin PayPal account ɗinka kai tsaye. Kamar yadda kuke gani, wannan babban website ne da ake wannan aiki. Wanda zarar kuma wannan da zan nuna maka a nan wajen shine idan kana so ka ƙara tara points ɗinka, idan kana so ka dinga tara point ɗinka su yawa sosai ko kuma ka dinga samun kuɗi cikin sauƙi, shine ka bi ta hanyar referral ɗin nan. Ta hanyar referral ɗin nan, idan za ka dinga gayyato musu, to za a ke baka point 50% na point mutum abin da ya earning a ciki, to za a ke baka 50% idan mutum ya zo. Kamar yanzu, kamar yadda kuke gani, na samu 28 point ɗin nan a nan wajen, 28 point. To idan da a ce idan wani ne ya yi referring ina a cikin wannan website ɗin, to dole za a cire mai kaso 50 daga cikin wannan 28 point ɗin da na samu, za a cire mai kaso 50 daga ciki. To na haka idan ka fitar referral link ɗina, kai ma za ka ke samun wani promotion, kuma ni ma zan ke samun karuwa. Na haka referral link ɗina yana ƙasa, sai ka fita nan wajen ka yi rijista a cikin wannan babban website. Kamar yadda kuke gani a nan wajen, idan ka gayyato mutum za a baka 50% na referral, kuma sannan za a ƙara ma da 100 point. Za a baka kyautar 100 point idan ya yi buɗe account ɗin sai je activating kenan. Kamar yadda kuke gani, gashi nan a nan wajen za a baka 100 point. To a nan wajen referral kenan kamar yadda kuke gani. Idan kuma mutum ya tara point ɗinsa a cikin wannan babban website, idan kuma ba cirewa zai yi ba, ba cirewa zai ta kuɗi ba, zai ɗora aikinsa ne shi ma a masa a wajen nan, a nan wajen da aka rubuta add site or video a nan wajen, gashi nan daga sama kamar yadda kuke gani, gashi nan a nan wajen, sai ka danna wajen. Wanda zarar ka danna a nan wajen, zai kawo maka Facebook ne kake da shi, Instagram ne, YouTube ne, ga sunan duka zai kawo maka su ma kamar yadda ya kawo mana a nan wajen. In ba na ads ma dai ta wannan, duk ga su nan, ga su nan, duk abin da kake da shi za ka ɗora, gashi nan zai kawo maka. Yanzu haka kamar yanzu YouTube haka, sai ka danna, ko kuma bari mu gwada danna Facebook haka. Ga Facebook nan, sai ka danna Facebook ɗin. To kuma haka sai ka danna, kamar page ne da kake nan za ka ɗora a maka like. Kamar yadda kuke gani, gashi nan haka ya buɗe mana nan wajen. Gashi nan a nan wajen ka duba za ka Yawwa, idan ka danna kamar yadda kuke gani, wannan fuska ita ce zai kawo maka. Wanda da zarar ya kawo maka a nan wajen kamar yadda kuke gani, gashi nan a nan wajen an ce page title a nan wajen kamar yadda kuke gani, page title a nan wajen. Nan wajen za ka rubuta title ɗinka kenan na pejin, abin da kake so za ka rubuta suna, kamar suna kenan. Sannan a nan wajen sai ka rubuta URL na pejin ka kamar yadda kuke gani, gashi nan page URL a nan wajen, URL kenan. Za ka shiga ta cikin browser ka. Idan ka shiga ta cikin browser ka, za ka shiga cikin Facebook ɗin naka, sai ka kwafi ɗin URL ɗinka kamar yadda kuke gani a nan wajen. Idan kuma ba ku iya ba, kuma magana, in Allah ya da sai in muku yadda ake kwafi ɗin URL, sai ka mun magana, in Allah ya da zan nuna maka yadda ake kwafi ɗin URL. Ka yanzu haka babu lokaci, sauri muke mu sauri mu gama. Shine a nan wajen kamar yadda kuke gani. Nan wajen za ka rubuta URL ɗinka kamar yadda kuke gani. Idan ka rubuta URL ɗinka a nan wajen, ga wani waje nan da aka rubuta point per click kamar yadda kuke gani a nan wajen, gashi nan, gashi nan, gashi nan point per click kamar yadda kuke gani. To a nan wajen za ka saka point da kake so ne.
Duk wanda ya ma liking, ga yanayin point ɗin da zaka bashi. A nan wajen zaka iya cirewa ka saka biyu idan kana so, zaka iya sa biyu haka kenan, sai ka maintaining ɗin point ɗinka. Kamar yadda kuke gani, duk mutum ɗaya idan ya danna a cikin wannan 28 ɗin nan, kamar yadda kuke gani, duk mutum ɗaya idan ya ma liking a cikin wannan 28 ɗin, za a cire mai biyu. Kamar yadda kuke gani, kaga haka zaka samu liking da yawa kenan. Yanzu subscribing ma ka saka a channel ɗinka, zaka samu subscribe da yawa. Duk dai abin da ka saka zaka same shi da yawa, tunda kamar yadda kuke gani, gashi nan ka sa biyu a nan wajen. To a nan wajen, kamar yadda kuke gani, gashi nan wajen za a nuna maka points nawa kake so ka saka a cikin aikin da za ka yi. Ba wai na nan wajen ba ne ba, idan mutum ya danna nan, point da za ka saka a aikin da za ka yi. Kamar yadda kuke gani, ni minimum point da nake da shi gashi nan 28, gashi nan gabaki ɗaya na saka shi kenan. To a nan wajen kuma a ce idan ba 28 ɗin ne da kai ba, idan ba 28 ne ba 28 ɗin ne da kai ba, ko nawa ne da kai, za ga ya fito ma. To idan kana so ka rage, sai ka rage shi a nan wajen kamar yadda kuke gani, sai ka goge. Kamar yadda na fatan dai kun gane. A nan wajen sai ka iya za ka iya barin shi a stop a zero ɗin nan. Idan ka sa mai number, it means kenan yana nufin idan number ta cika, kamar yanzu idan ka sa 100 a nan wajen, idan liking ɗinka ya kai 100 zai iya tsayawa. To a nan wajen za ka iya barin shi zero. Idan ka bar shi a zero kenan, zai ta yi har sai point ɗinka ya ƙare. A nan wajen za ka iya barin shi zero. Da zarar ka gama, za ka danna add page ɗin nan kamar yadda kuke gani haka, ka yi adding ɗin page ɗinka kenan. To a nan wajen kuma, kamar yadda kuke gani haka, za ka iya sa ƙasa. A nan wajen za ka iya sa ƙasashen da kake so su ma liking, amma ka bar shi a worldwide yadda kowa zai ma liking. Amma idan baka so, a nan wajen kamar yadda kuke gani yana accepting ne ga baki ɗaya duniya. A nan wajen duk wanda kake so za ka iya da kowa ka saka. Kamar yadda kuke gani haka, bari mu nemi Najeriya a nan wajen. Kamar yadda kuke gani, bari mu sa Najeriya. To yanzu haka idan ka danna Najeriya a nan wajen, to duk 'yan Najeriya ne za su ma liking a cikin pejin ka ko kuma channel ɗinka idan za a ma subscribe, kamar yadda kuke gani a nan wajen. Yawwa, a nan wajen kuma za ka sa target. Nan wajen za ka iya barin shi ma empty, saboda kawai da za ka bar shi empty, sai ka zo ka danna a nan wajen add page ɗin nan. A nan wajen da zarar ka danna ka yi adding ɗin page ka, za ga kai ma an fara ma liking. Za ga ana ta ma liking ta hanyar yin amfani da wannan point ɗin da ka tara. To wannan shine dai a taƙaice. Idan kana da wata tambaya ko kuma wani abin da ka gane ba, za ka iya zuwa ka rubuta mu a comment. Ni kuma in Allah ya da zan ma bayani step by step yadda za ka gane. In wa kar ku manta, wannan babban channel ta mu ta MBS Tech channel ce da take kawo muku abubuwa da suka shafi yadda za ka samu kuɗi online, harkoki na cryptocurrency da kuma yadda za ka yi amfani da wayarka ta Android. Dan uwa, kar ka manta, idan yau ka fara zuwa cikin wannan channel ta muka duba da ƙasa, za ga wata alama da aka rubuta subscribe, ka danna mana ita, sannan ka danna mana ƙararrawa domin samun bidiyon irin wa'annan da zarar mu ɗora. Kuma dan uwa, kar ka manta, idan wannan bidiyon ya burge ka, danna masa alamar liking, sannan kuma kai share saboda su ma sauran yan uwa su amfana. Mun gode, mu haɗu a bidiyon.